So a jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka samu IP na mutane, wato ma'ana a intanet, ta yadda ba sai ka tsaya wahala a neman IP ba. Za ka iya neman IP ɗin mutum, ok, sai ka shiga ka yi mai duk wani kutsen da kake son ka yi, ko kuma in ce ka samu bayanan da kake so ka samu. So kun san da cewa da IP dama ana yawan abun nan da su ake yawan tracking da kuma sauran abu da kuma asu yake ko wane ne. Ok, so a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka samu wato ma'ana IP address, sannan kuma da yadda za ka yi gano location ɗinsu. So zan nuna muku insha Allahu, ku biyo mu dai a cikin wannan bidiyon. Ok, so tashin farko da ka tashi, wato ma'ana za ka shiga wato Play Store, ai ok, za ka shiga Chrome ɗinka kamar haka. So bayan ka shiga Chrome ɗinka kamar haka, za ka danna wurin searching ɗin nan. Bayan ka danna searching haka, za ka rubuta wato ma'ana shodan.io. Ok, so kun ga ga nan shodan.io, haka za ka rubuta shodan.io. Bayan ka danna, za ka danna searching kamar haka. Bayan ka danna searching, zai kawo maka kamar haka. Bayan ya kawo maka kamar haka, za ka danna wato na farkon nan. Bayan ka danna na farkon nan, zai buɗe maka kamar haka. Ok, so amfanin cewa kai amfani da Chrome domin kai amfani da desktop site kamar haka, zai buɗe maka normal ko ta ina ku gani, gashi nan ya buɗe maka. Ok, so idan kana so ka yi rijista, za ka zo nan tukun ka fara yin rijista. In ka tashi rijista, za ka yi registration tun yanzu nan. Za ka yi amfani da username, sannan za ka yi amfani da da kuma password. Za ka haɗa da Gmail ko in ce da wannan ɗinka ka yi wato ma'ana register, ta yadda ko da yaushe kasance akwai login page ɗinka a ciki, ko in ce akwai abun nan ɗinka a ciki. Ok, so da ka tashi yanzu za ka rubuta wato ma'ana nan gwarin, kun ga ga nan sun kawo mana abun nan, za ka rubuta kamar haka. Ok, so za mu rubuta, bari mu sa web scan mu gani. Ok, web scan XP5. Ok, bari mu run ɗin kamar haka. Ba su ba mu komi ba. Bari mu gani web scan, mu bashi a haka mu gani. Ok, so bari mu gani web scan. Bari mu yi searching ɗin web scan. Ok, so kun ga sun ba mu abun nan IP nan guraren na wato ma'ana na wata gasu nan port port da kuma na wannan wacce na ƙasar China, wayanda ya kasance suna a kunne. So a nan za ka iya samun location abun nan wato da IP da kake so, kamar na Android haka. Kun ga ga nan Android. So kun ga kamar haka, bayan na yi searching for Android haka, so bari ku gani. Kun ga ga Android nan guraren, ga yanan na abu na United States, ga su nan wayanda suke amfani guda dubu biyar da ai dubu biyar 65,890. Ok, so kun ga ga IP nan na samu IP ga su nan, kuma duk na wayoyin mutane ne, ba kuma na ya kasance naka ba ne. So da ka tashi za ka danna wannan ikibiyar kamar haka mu gani. Za mu shige ta kamar haka. Bayan mun shige ta, bari mu ga me za su ba mu. Ok, so wannan abubuwan na security ne, saboda duk in zaka shiga nan direct inda zaka sa password ɗin mutum, ko in ce da zaka abun nan a ciki, zai buɗe maka direct ta inda da ka san password ɗin shi, zai buɗe gaba ɗaya system ɗin wayar shi wato a cikin nan wayarka. So kamar haka ne. Yanzu bari mu jira wannan ya gama mu gani ko shi yana da key a ciki ko bai da shi. Ok, so shi ma wannan kun gani dai yana da shi, kusan ma in ce wannan website ne zan ce ko. So kun gani kamar ya haka. Bayan ka gani kamar haka, ga nan mun samu kamar wannan IP ɗin. Ok, so bari mu copy ɗin shi kamar haka. Copy link address, a copy as text, bari mu gani. Ok, copy as text. So bayan mun yi copy kamar haka, da mun tashi yanzu za mu zo wato na abun nan, za mu rubuta IP info, IP info. Ok, so da ka sa IP info ɗin nan, ok, ashe ba info na samu.
IP info. Ok, yauwa, gashi nan. So bari ku gani, kamar yanzu haka ga nan na sa ip.info, ipinfo.io ko .com zan sa, duk kowane zan iya loga, amma bari in bar shi dot ma kawai haka. So bayan zai kawo mana fuska kamar haka, bayan ya kawo maka fuska kamar haka, bari mu cire shi daga desktop size sakamakon mun fita daga nan. Zai kawo maka wato ma'ana fuska kamar haka. Zaka ga ga wani guri nan gwara an sa IP IP4 IP info. So za mu shige shi kamar haka. Bayan mun shige shi kamar haka, zai buɗe mana kan fuska kamar haka. Bayan ya buɗe mana fuska kamar haka, za ku ga ga gurin da za a yi searching ɗin IP nan. So bari mu je mu paste ɗin IP ɗin nan haɗa, bari mu gani. Ok, so kun ga ga nan ya bamu bayanan shi a ciki, wato ma'ana ya bamu ga nan yana city Tokyo, sannan kuma gashi a cikin ina ne ma, Asia, Tokyo menene. So bari ku gani, kun ga ga nan proxy ɗin shi, ga duk abubuwan shi nan ba su abun nan, ga address menene nan, kiran menene, Uchikanda, Uchikanda ko menene ma oho. So kun ga ga number wayar shi nan ma mun samu, kun ga ga ta nan guraren. So da anan za ka bi ka sami wannan abubuwan, sannan kuma ka yi scanning. So wannan abun na da matuƙar amfani yanda baka tunani, domin ka samu IP za ka iya bi ta nan guraren ka samu. Kun ga ga yana ASN ɗin nan. So za mu iya amfani da shi wurin tracking, kamar shi ma haka za mu iya zuwa can kuma direct abun nan mu tracking ta nan hanyar. Bari mu shiga kamar haka. So bari mu gani, bari ya ɗanyo mana searching mu gani. So kun gani ga yanan shi ma ya yi scanning. To zai yi scanning ɗin wato location ne saboda da domain, saboda ga yanan za ku gani. So a ciki in ya tashi ma har wannan zai rubuta maka wannan ɗinka. Bari ku gani, bari in nuna muku wani abu, bari mu jarraba mu gani. So kun dai ga bayanai nan guraren nashi. Bari mu gani locating menene. Kun dai ga bayanan shi nan kowane, sannan kuma ga yanan net block, wani IP na nan an gano wanda ma ba na abun ɗin shi bane, ba shi ya loga ba, ba shi ya ɗora ba akai. So kuma duk na wayar shi ne, ga yanan country, ga menene. Ok, so bari mu je mu jarraba wato ma'ana a cikin map location haka. Bari mu gani, bari mu sa wannan abun ɗin da muka yi. Eh, so nan bari mu gani. Ok, so bayan mun yi amfani da haka za mu yi pasting. So da mun yi pasting za mu yi searching kamar haka. Bari mu gani. Ok, not found, ban samu mana wani abu anan ba. To akwai wani application da za ka yi amfani da shi wanda za ka shiga Chrome browser. Ok, a muga na soke shi, na ga IP info ne yake kowa. So bari mu gani IP info. So bari mu gani. Ok, so kun gan shi nan. Wannan da kuke gani, kun gani nan, ga nan hada geolocation and network, komai zai tsaya ya nemo maka ne normal success kuma. Ok, bayan ka buɗe shi kamar haka, za ka installing ɗin shi. Bayan ka yi installing ɗin shi kamar haka, zai buɗe maka fuska kamar haka. So bayan ya buɗe maka fuska kamar haka, wato ta nan ma za ka iya dubawa ka ga to shin wato ma'ana VPN ɗin da ka sa yana aiki ko bai aiki. Yanzu nan ina danna nan na farkon nan, my IP connectivity, za ku ga abin da za su bada duk na wayata normal za su bada na IP ɗina da kuma duk wasu bayanai na da nan kuma my geolocation, dukka su ma za su bada bayanai a kaina. Da kuma kun dai gani ga nan IP v4 information. So bari mu shiga mu sa VPN tukun, saboda sai mu shiga, saboda bana son a ga IP ɗina, ballantana a ce wani ya shiga shi ma ya amfani da IP ɗina. So bari mu sa. Ok, in ba ku manta ba na faɗa muku ku riƙa aiki da wannan Orbot ɗin, saboda yana da matuƙar muhimmanci wannan Orbot ɗin. So bayan mun shiga kamar haka, za mu shiga na farkon nan kamar haka. Bayan mun shiga kamar haka, so kun ga ga nan ya kulle mun wannan, ya bani IP na banza. Wannan IP ɗin ba na gaskiya bane, na VPN ne. Saboda wannan IP ɗin zari ku gani kawai ne, gashi nan za ku ga nan connectivity, ga menene na wannan, ga nan na yi save the internet menene DSS, ga su nan IP VPN. So kun gani dai wannan kusan da IP ɗin duk ba nawa bane ba akai, amma real naka za su baka, saboda za ku ga nan sun rubuta connect menene. So za ka ga nan an rubuta a nan na farkon nan kamar wannan connect types. So an yi connecting kenan da VPN. So nan da ba VPN ka yi amfani da shi ba, za su nuna maka ne kawai real activities, kawai kana amfani da active ɗin wato network na wannan Na layin da kake amfani da shi, don har sunan layin sai sun faɗo maka. Wannan abun na da matuƙar amfani. So bayan mun yi baya, tun da ba shi ya kawo mu ba, bari mu gani, bari mu zo. So nan kuma my geo kenan IP, bari ku gani. So kun ga ga wani bayanai na nawu ga su nan wanda abu na VPN ɗin ya bani. Kun ga duk ga su nan, wato a ina ma nake? Bari mu gani, Mexico. So kun ga Mexico nake ma gaba ɗaya ni karan kaina. So in ka tashi kai real za su baka a ciki. So kun ga registry ma ya sa RIF. Ok, so ni dai ba ruwana, ni ba RIF ba ne. To bari mu shiga wato wannan abin mu gani. Bari mu wato ma'ana mu shiga mu PNG ɗin wannan. Ok, za mu iya yin login ɗin shi a nan, bari mu gani za su ba mu dama ta nan. Ok, ba za su ba mu dama ta nan ba, amma bari mu gani akwai wani guri da za ka shiga a nan ciki za ka iya amfani da wannan. Ok, so wannan ma na ƙara ma mutum, kun ga yana ƙara sa, yana ƙaro wasu wato ma'ana IP ɗin. Bari in nuna muku ga wani abu. So bari ku gani. Za ku ga IP da yawa, za ku gani ga sunan na ƙasashe. Kun gani total IP ga nan. So wannan total IP ne, kowane kaso ko a ina ne suna da kala IP ɗinsu, country IP ɗinsu. Bari ku ga mafa. Bari ya buɗe mana. Ok. So bari dai mu yo baya saboda ba nan muka abun nan ba. Trace route, bari mu yi amfani na a nan ma ba zai amfani ba. So bari ga nan. So kun ga ga nan guraren, bari mu yi pasting ɗin shi kamar haka, mu yi pasting mu gani. Bari mu sa searching. Ok, so kun ga ga abun nan da suka na ɗauko, wato na ɗauko gashi na ya bani a Japan menene, Japan menene, ga wasu bayanai nan, ga wani kuma wannan nan. Kun ga ga su nan, ga dai su nan duk wani wato ma'ana wasu abun ɗin ne nan. Kusan ce IP ɗin ne. So wannan abun na da matuƙar amfani. Bari ka gani shi kanshi yana da IP na mutane waɗanda suka kasance suna a abun nan. Bari mu gani. Yana da IP da yawa, sannan kuma yana scanning. So yana scanning har wato yana scanning ɗin wannan. Ok, scanning ɗin wannan zan ce yana scan ɗin port port na abu haka. Duk yana scanning ɗinsu. Bari mu shiga kamar wurin mu gani. So bari mu shiga mu kamo wani IP mu gani, mu samu wani IP a cikin nan guraren. Ok, ba nan ba. Eh, bari mu gani, ina ga cikin nan. Ok, bari mu yi amfani da wannan IP ɗin kamar haka. Bayan mun yi amfani da shi sai mu abun nan copy. So bari mu dawo da shi nan gurin mu jarraba pasting ɗin shi ku gani. Pasting, ok. So bari ya mana search result. Kun ga gashi na ya ba mu bayanan shiga na information ɗin shiga komi na nan, za ku ga duk gasu nan sun bayyana nan ma. So suna ba da abubuwa da masu amfani wajen internet registration. So ku ga duk ga nan, ga kuma about URL menene, located a menene, duk ga dai suna. So duk ga dai suna haɗa ma wasu website da za ka bi nan guraren duk kai wannan rima sun yi remarking ɗinsu, ga na import ɗin duk abin da muka samu a cikin wannan abun ɗin. So bari mu je mu scanning port nan mu gani, bari mu sa shi duk da haka again mu gani. Ok. So kun ga mun samu open port a cikin shi. Kun ga gasu nan mun samu port nawa ne ma? Port 7 port, ok, port 20, kai, port 20, port 20, ga na SSH, ga shi nan telnet SMTP, ga kai kai wannan gaba ɗaya port ɗin shi kusan abu da masu yi. So kun gani ga nan duk sun gama mana open port, sannan za mu iya amfani da su ta nan guraren mu abun nan scanning. Sannan ga na IP routing, ok, IP router. So shi wannan zai baka dama ne ta yanda security zai faɗi maka security da kai amfani da shi wurin kai da kai connecting da router, sannan kuma zai abin ɗin configuration ɗinka da a ciki. So bari mu sa trace route nan, mu sa IP ɗin mu gani. So trace route, bari mu gani. Ok. To ga dai shi nan yana ta tafiya, amma mu ba mu ya kama ba da za mu tsaya mu wannan. Ok, so nan da ya gama daidai za ku iya abun nan copy ku tai direct ga nan wurin map, bari mu gani. Ok, so ga map nan ta yanda za su bi su yi ma abun nan a ciki da sun samo maka wato ma'ana nan abun nan ɗin da za ka yi amfani da shi, za ka ga za su nuna maka area a cikin anan gwanon.
So bari mu yi amfani nan ma mu gani PN kenan. Wannan abu ko a Nmap tana scanning mai kyau. Nmap tana da matuƙar sauri a cikin wajen abin da scanning akai. So kun ga ga nan ta kawo mana wani menene transmission, menene receive lost. Ok, so in ka dai shiga duk ta nan guraren za ka ga wasu abubuwa da dama waɗanda duk baka abun nan ba. Ga DNS, za ku ga duk gasu nan dai. So wannan bidiyo connecting the server ɗin shi, kun ga ga nan an same shi SSH SSH. Ok, so Bogo router, bari mu gani. So kun ga duk ga IP ɗin nan da nake muku bayani akai, za ku ga duk gasu nan a nan ciki. So bari mu gani na waɗanda za ka iya gano location da sunan. So duk waɗannan abubuwan na da matuƙar amfani, sannan kuma za ka iya abun nan da su ta nan guraren ka yi tracking ɗin mutum in yana da IP, duk hanyar da za ka bi. So amma dai abin da nake so duk a cikin irin wannan abun, ba wai bidiyo na ya kasance duk abin da dole shi za ka yi ba. A'a, shi irin wannan bidiyo yana buƙatar ka ƙara ma kanka wato technology, ko in ce ka ƙara ma kanka kawai ya kasance dai ko da yaushe brain ɗinka, ko in ce sense ɗinka yana ƙara process dai kawai sosai da sosai, yana gudu ne sosai. So ni so nake ma ka zo ka fi ni, idan ka fi ni ma duk zan yi jin daɗi in ka fi ni. So za mu gani. So bari mu gani duk wa'innan abubuwan ma. Ok, so bari mu baya mu gani kamar haka, mu koma can gurin namu. Ok, na tuno ba za su buɗe mana ba fa ina ga. Ok, sun buɗe. Ok, sun dai fito da mu ɗin, ba su buɗe saboda ai an yi connecting da VPN ɗin nan. Su kuma ba su cika amfani da shi ba. Bari mu gani. So yanzu bari mu yi abun nan a ciki. So kun ga ga nan sun buɗe shi yanzu. Ga nan ga view on map. Duk gashi nan za ku ga duk ga nan. So duk da kai rijista nan guraren duk wa'innan abubuwan za su baka. Ni nan ban da lokacin da zan tsaya yi rijista, ni bayanin kawai nake son muku, amma da ka yi rijista nan guraren za ka sa username, ka tashi nan za ka sa password kawai daidai yanda ka sa. So da ka yi login kamar haka, ok. So ni ba ma dai user daidai na sa ba a ciki, amma dai za ka iya login ɗin shi with email ɗinka kawai normal ne. Ok. So na nuna muku yadda za ku samu IP a internet ko na ina ne kwamfuta. Bari ku gani in rubuta muku na kwamfuta ma ku gani, ko Windows 10. Ok. Bari mu ga na sa IP ɗin ko ba sai na sa shi ba. Ok, so kun ga ga nan sun yi founding ɗin duk wa'innan abubuwan, ga nan na Windows 10 IP, duk da ban rubuta nawa na ƙasa ba. So in ka tashi za ka iya rubuta na wannan. Kun ga router nan, ga IP ɗinta nan, duk gashi na ya bayyana na ƙasa ƙasan nan. Kun ga gashi nan. So nan duk wa'inda za su haku ne wa'innan da kuke gani abubuwan nan. Akwai inda ake zuwa a yi brute forcing ɗin shi a cikin Termux. So akwai ma tutorial da zan yi na gaba wanda za ka iya amfani da duk wa'innan abubuwan. Duk IP za ka iya amfani da shi ka yi wato ma'ana duk wani abu da kake so ka gano information gaba ɗaya na kan mutum, da kuma ta yanda za ka sa wato ma'ana za ka kai tsaye kawai za ka ta direct hacking ɗin website kuma za ka hauko shi. So Allah ya yarda a cikin bidiyon mu wato na gaba zan yi bayani akan wannan. Sannan duk zan nuna muku komi yanda yake. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing a koda yaushe, za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wato na sakin bidiyo. So shine kawai, bari mu gani, bari mu sa NG mu gani ko sai an yi musu wannan dot ɗin. Ok, sun kawo mu wata ƙasan ma. So haka za ka dai yi amfani har na ma wato ma'ana bari mu gani na NG na Najeriya ɗin. NG, ok. Suka kawo mu nan, bari mu gani. Ok. So ni dai na gaji ina gaskiya, amma dai a nan zan tsaya ma dai. Idan bidiyon mu na gaba da za mu yi, wanda bai gane ba zai iya min magana ta WhatsApp ɗina, sannan bidiyon mu na gaba mun ma za mu ma ƙara jawabi akan hakan. So kun ga ga wani nan, bari mu gani. Bari mu shige shi mu gani wannan. Na kamar akwai ko abu da yake SSL certificate. Ok. So kamar haka dai za ka bi duk ka samu IP ɗin mutane, sannan na Najeriya ma duk za su samu. So a tutorial na gaba zan nuna maka kutu. Wallahi kun ga wannan port port ɗin shi.
To, ga vulnerability, ga kai, wannan wani mutum ne haka? A a a, okay. So wani gani shi wannan, ga nan sun kawo mana abin da ɗin shi. Kai, wannan kun na abin ne yake. Bari mu sa domain ɗin nan mu gani. To, bidiyon yana ƙoƙari ya ƙi ƙarewa. So bari mu gani, bari mu gani ko akwai abin da zai mana amfani. Kenan da kuke gani duk haka akwai abin da yake nema a nan gwarin, wanda ɗan ƙanƙanin abu za ka ga, wato ma'ana ka samu wanda za ka yi amfani da shi a cikin wani abu. So akwai wani abu da zan nuna muku, amma dai gaskiya ba yanzu zan nuna muku shi ba insha Allah. Ina tunanin dai sai a gaba can gaba in mun yi nisa da darussan mu, ko in ce da abun nan ɗinmu. So zan nuna muku duk komi da komi, duk ku gani, zan nuna muku ni na abun nan. Amma dai wannan ko waye? So okay. Oh, bidiyo na dai haka zai tsaya sakamakon na gaji ni kaina gaskiya. Na gaji. Na gaji. So ga nan host information, duk ga komai nan. General information. So city Singapore. Okay. So wannan bidiyon a nan za mu tsaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai sa mu ƙara jin ƙarfin gwiwa cewa eh lallai kuna tare da mu.